صلى الله عليه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu ta wannan kafa ta Afirka TV 3, wadda muke karanta wannan littafi mai albarka, Aljami Al-Musnad As-Sahih Al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahih Bukhari na Amirul Mu'minina fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba الجعفي مولاهم البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Wanda a yau za mu tashi akan darasi na 42 a jerin darsan da muka gabatar a cikin wannan littafi, kuma muna cikin kitabu Bad'il Wahyi ko abuwabu Bad'il Wahyi, wanda muna hadisin ƙarshe a kitab ɗin, wanda shine na bakwai, hadisin Abdullahi bin Abbas, kissan Abu Sufiyana da Hiriklu da abin da ya biyo bayan karanta wato wasikar min Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mun shige wannan, muna bayani akan bayan ya yi dubansa abin da ya gani, kuma ya aika wa abokinsa wanda yake Rumiya, wanda shi ma mai duba ne, wanda yake amfani da taurari a dubansa, shi ma ya ga irin abin da Hiriklu ya gani, wanda kuma muka ga an turo masa kuma da mutum daga Maliku Ghassan, sarkin Ghassana. Wannan mutumin aka bincike shi, aka tarar da cewa yana kaciya kuma Balarabe ne, daga can Makka ya fito, wanda wannan ya tabbatar wa Heraklu cewa wanda zai bayyana ɗin a ƙasar Larabawa zai bayyana, wanda wannan ya saka ya tara manya-manyan Rumawa a Himsa, a fadarsa, a ɗakin taron da ke fadarsa da ke can, ya faɗa musu waɗansu abubuwa wanda idan suna son su same su, wannan abubuwa kuma shine wato su rabauta, su shirya, kuma mulkinsu ya tabbata ya ci gaba da wanzuwa, to su yi mubaya'a wa wannan annabin da zai bayyana. Wannan magana da ya faɗi ba ta yi musu daɗi ba, suka yi hargowa a wannan ɗakin taron. Ba don ya sa an kukkulle kofofin ba, da sun fasa sun fice sun bashi. To almuhim, bayan wannan hargowa da suka yi, suka so su fice, ya ce a dawo da su. Bayan sun dawo sun zauna, me ya faru? To nan za mu ɗora karatu inda yake ce: qala rudduhum alayya, ku maido su su dawo su zauna. Wa qala, sai ya ce bayan haka: inni qultu maqalati anifan, na faɗi zance na da na faɗa ɗazu, akhtabiru biha shiddatakum ala dinikum, na faɗi maganan ne kawai saboda in jarraba in ga tsananin rikonku da addininku, shin da gaske kuke yi ko wasa kuke yi? Wannan maganan da na faɗa ba na faɗe ta ne da nufin gaskiya ko haka al'amarin yake ba. Wanda wannan shine maganan Walid lokacin da wato ya saurari Alƙur'ani. Abu Jahlin ya samu labarin cewa yana sauraron Alƙur'ani kuma ya yabi Alƙur'ani, kuma mutum ne mawaki mai dukiya, ya kai ga ana son a bashi dukiya. Abu Jahal Ya je yana rarrashinsa, suna ganin zai shiga musulunci saboda tasirantuwan da ya yi da Alƙur'ani. Ya san Ƙur'ani gaskiya ne, ya yadda da haka. Bayan ziga shi da Abu Jahlin ya yi, ya zo ya canza maganarsa, ya soki Alƙur'ani, ce innahu laqawlun, bayan ya ce thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar. Ce in hadha illa sihrun yu'thar, ce wannan Alƙur'ani sihiri ne wanda aka samo shi. In hadha illa qaulul bashar, wannan zance ne na mutum. Wato ya soki Alƙur'ani bayan ya tabbatar da gaskiyan Alƙur'ani, amma saboda abin da Abu Jahlin ya gaya masa ya rudu da shi, wanda irinsa Hiriklu a nan ya yi shi ma. Waƙala, ya ce na faɗi maganan da na faɗa ba abin da nake nufi illa don in jarraba shin da gaske kuna nan akan addinin ku, kuna riƙe da shi da gaske, ko kuma ya addinin ku yake. Wannan jarrabawa kawai na yi. Faqad ra'aitu, to haƙiƙa na gani. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, faqad ra'aitu minkum alladhi ahbabtu, to na ga irin abin da nake so a gare ku. Tabbas ku ɗin nan jajirtattu ne, ba abin da zai kaɗa ku ya canza ku akan abin da kuke a kai na addininku, ba wadda ya isa ya zo ya juya ku. Fasajadu lahu, su kuma da suka ji wannan magana daga gurinsa sai suka faɗi suka masa sujada. Wa radu anhu, suka yadda da shi. Fakana dhalika akhiru sha'ni Hiraql, wannan shine ƙarshen labarin Hiraqlu na wannan waƙi'a ɗin, ba wai shi kenan ba. Bari mu ƙarasa riwayar da ta rage. Duka wannan yana Bukhari ne, babu shi a Muslim. A wata riwaya, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ba'atha bi kitabihi ila Kisra ma Abdullahi ibn Hudhafa as-Sahmi. Annabin Allah ya tura da wasiƙa da takarda zuwa ga Kisra, wanda shine sarkin Farisa. Wannan sunan sarautansu Kisra, Rumawa kuma Kaisar, Misrawa Fir'aun, mutanen Habasha kuma Najashi. Saboda haka ya tura da wasiƙa zuwa ga Kisra sarkin Farisa ma Abdullahi ibn Hudhafa, tare da Abdullahi ibn Hudhafa Sahmiyu. Fa'amarahu an yadfa'u ila azim al-Bahraini, ya umurce shi ya mika takaddan zuwa ga sarkin Bahrain. Fadafa'ahu azim al-Bahrain ila Kisra, shi kuma ya isar da wannan takaddan, shi sarkin Bahrain ya isar da shi, ya miƙa shi zuwa ga Kisra. Falamma qara'ahu mazzaqahu, lokacin da ya karanta takaddan manzon Allah, wasikar manzon Allah, sai ya kekketa shi, wato ya yayyaga wannan wasikar, wannan takaddar. Qala Ibn Shihab, wanda yake ruwaito wannan hadisin, Ibn Shihab Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri, yace fa hasibtu, sai na zaci, anna ibn al-Musayyab, to lallai Sa'id bin al-Musayyab, qala, yace fada'a alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annaban Allah ya roki Allah a kansu, an yi mazzaku kulla mumazzakin, Allah ya kekketa su dukkan kekketawa, saboda abin da suka yi, kuma wannan shine ya faru da su. Amma shi Kaisar Heraklu ya kiyaye wannan takadda wanda ta ci gaba da wato wanzuwa a cikin Rumawa, da sarakunansu suna gadon wannan takaddan, suna sun wato adana ta a cikin wani wato akwati na zinari, suka ɓoye ta, suna girmama ta saboda suna ganin akwai wani abu na tabarruki tattare da ita. Amma wannan da ya yaga ta kuma, wannan shine ƙarshen mulkin Allah, ya kekketa mulkinsu.
Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan hadisi. To daga cikin abubuwan da za a iya dubawa a nan, shin shi Hiriklu a nan ya musulunta ko ya ɓoye musuluncin, kuma alaƙar hadisin ma gaba ɗaya da abin da ya shafi wahayi. Na farko za mu iya ɗaukan alaƙoƙi daban-daban. Na farko abin da ya shafi ayar da ta zo a cikin wato wasikar manzon Allah da ya tura da shi zuwa ga Hiriklu, yana da alaƙa da ayar da take farkon kitabu Bad'il Wahyi, inna auhai wa qawlihi in wa qawluhu inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin, da gwada dukkan wato da'awan annabawa ɗaya ne, wa ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wannan alaƙa a cikin wannan hadisi kenan. Abu na biyu da yake daɗa tabbatar da wato cewa annabin Allah an yi wahayi gare shi, annabin gaskiya ne, hatta wato bokaye da masu duba sun tabbatar da wannan. Ba wata hanyar da za a bi wanda bata tabbatar da annabcin annabin Allah ba. Saboda haka duk wanda ya zo yana kiyayya, yana jayayya da annabin Allah, to wannan ba wai dan bai yadda da annabcinsa ba, illa kawai wato taurin kai ne da girman kai ya sa ya kasa sakankancewa. Kuma tambayoyin da Hiriklu yayi yana daɗa tabbatar da cewa la shakka annabtan annabin Allah ya tabbata a littattafan da suka gabata, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar da haka. Annabi Isa ya yi wasiyya wa Banu Isra'ila game da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Hiriklu cikin tambayin ya tabbatar da cewa lalle sun san da cewa akwai wannan annabin zai bayyana. Wannan duk yana tabbatar da wannan. Kuma don tabbatan annabcin annabin Allah a ɓangaren masu duba, wannan ba yana nufin ƙarfafa duba ba, a'a, wannan yana nufin annabcinsa ya tabbata a dukkan wato sawa'un a hanyoyi na shari'a ko kuma hanyoyin ma waɗanda suke shari'a ta kushe su, ta haramta su. Haka misalin kwatankwacin abin da ya tabbata a Bukhari da Muslim na kisan Suraqa bin Malik bin Ju'shum, lokacin da ya ji labarin abin da Ƙuraishawa lokacin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya fita daga Makka suna neman shi ruwa a Jollo, suka saka wani kyauta ga duk wanda zai kamo masu annabin Allah ya kawo shi. To lokacin da wani cikin ƙabilan Suraka ya zo ya same su a majalisi suna zaune, ya ce ya hango waɗansu mutane a gefen teku can fa, yana ganin wannan mutumin da Ƙuraishawa suke nema ne. Suraka ya ce a ba shi ba ne, waɗansu mutane ne guda biyu da suka tashi daga nan majalisin da muke suka tafi. To sai ya fake ya tashi, ya sa baiwarsa ta fitar masa da wato dokinsa ta baya, ya tsallaka gidansa ta baya, ya fita ya hau dokin ya yi gaba, ya ɗauki abin camfinsa, wato kibau ɗinsa da yake amfani da shi, wato al'azlam kenan, kibau da yake amfani da su wajen wato camfi. To waɗannan kibau da ya biyo kafin ya ƙarasa gurin manzon Allah, ya hango su ya kusa da su, sai dokinsa ya nitse ya yadda shi. Gashi a guri ne mai tauri, amma haka dokin zai nitse ya kasa tafiya, kafofuwansa su nitse cikin kasa, ya faɗi. Ya tashi, dokin ya tashi ya sake, sai ya yi amfani da wannan kibau ɗin ya jefa ya gani shin zai cutar da su ko ba zai cutar da su ba, sai ya fito masa abin da yake ki na cewa ba zai cutar da su ba. Wannan ba yana gwada cewa wato ƙarfafa abin da ya shafi amfani da azlam ba. Kawai dai duk wata hanya da za a bi wajen cutar da annabin Allah ba zai yiwu ba kenan. Haka kuma wato wajen tabbatar da annabtansa, kowace hanya aka bi za a tabbatar da cewa annabin Allah gaskiya ne. Misali a yau Alƙur'ani ya isa mutanen duniya su yi imani.
Saboda duk makiya sun yi hanyoyin da za su yi su ga sun gurɓata Alƙur'ani ko sun kawo wani abin da zai ɓata Alƙur'ani, sun gaza. Kuma a tsawon shekara 1400 da wani abu har yanzu an kasa a samu wani kuskuren da za a fitar Alƙur'ani. Kuma kullum yadda Alƙur'anin nan yake, kullum ana karanta shi, zaka ga kamar yau aka saukar da shi. To wannan du abin da yake gwadawa kenan, ba wai yana ƙarfafa wannan abin da Heriklu da abokin nasa suka yi ba. Saboda haka wannan shine abin da za a iya ɗauka a cikin wannan hadisi. So kafin mu ɗora mu tsallaka zuwa ga sabon Kitabul Iman, za mu dubi guraren da Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin sahihinsa. Wa in kana wannan riwaya da muka yi amfani da ita ta tattaro dukkan ƙare-ƙare da suka zo, wanda in mutum ya ɗauko hadisin a raƙami na 7, abubuwan da muka faffaɗa muka kakkawo babu su a gurin. To amma mun bi diddigin hadisin inda ya zo a Bukhari da ƙare-ƙaren da suke a ciki muka kawo muka haɗa. To bari mu dubi gurare, saboda Imam Bukhari ya kawo hadisin a gurare 14. Kenan ya kafa dalili da hadisin a gurare 14 a cikin littafinsa, wanda wannan guri da muka gani shine na farko a Kitabu Bad'il Wahyi. Guri na biyu ya kawo shi a raƙami na 64 a Kitabul Iman, a Kitabul Ilmi kawai. Ya kawo shi a Kitabul Ilmi inda ya masa babi da ce babu ma yuzkar fil munawala, babin da ya zo yake bayani akan munawala, wato malami ya mika wa ɗalibinsa hadisansa da ya rubuta ya bashi, ko munawala ma'al ijaza ko almunawala mujarrada biduni idhin, wato ya bashi su ya ce waɗannan hadisai ne na maka izini ka je ka, hadisai na ne, ka je ka karantar da su, ka yaɗa su, ko kuma kawai ya mika masa ya ce ga hadisai na, ba tare da ya furta masa cewa abin nan ba. Wa kitabi ahli ilmi bil ilmi ila buldan, da kuma rubutun da masu ilimi suke rubutawa, malamai suke rubutawa na ilimi su aika da su zuwa garuruwa. Wa qala Anas ibn Malik nasakha Uthmanu bin Affan al-masahifa. Anas bin Malik, wanda hadisin zai zo mana a cikin wannan littafi, yake cewa Uthman ya rubuta, ya sa an rubuta alƙur'anai, fa ba'atha biha ila al-afaq, ya aika da su zuwa garuruwan musulunci a wancan lokaci. Wara Abdullah bin Umar wa Yahya bin Sa'id wa Malik bin Anas dhalika ja'izan, wanda Abdullah bin Umar da Yahya bin Sa'id da Malik bin Anas ra'ayin suna ganin yin hakan ya halatta, wato a ruwaito waɗannan littattafai ko wannan ilimi kamar yadda za a ruwaito abin da mutum ya ji kai tsaye daga malaminsa. واحتج بعض أهل الحجاز في المناولة بحديث النبي صلى الله عليه وسلم حيث كتب لأمير السرية كتابا. كما ما أبوتا إلمي سنكف دليلي، واتو أهل الحجاز كي متانين حجاز مكة da Madina, sashi daga cikin sun kafa dalili da halaccin ko ingancin munawala da hadisin manzon Allah wanda ya rubuta wa jagoran wata runduna da annabin Allah ya tura, kuma ya ce masu kar su karanta abin da yake ciki sai sun kai guri kaza, wanda Abdullahi ko Ubaidullah ibn Jahshin ya jagoranci wannan rundunan kamar yadda ya zo a Mu'jam Tabarani na wannan hadisin. Da asali wanda aka fara nadawa wato Hudhaifa ne ko kuma Abu Ubaida bin al-Jarrah, wanda wani uzuri ya sa aka canza shi aka sa wannan ya jagoranci wannan rundunan, wanda annabin Allah da ya rubuta takaddan aka rufe ta ya ce masa kar ka buɗe sai kun je guri kaza, sa'annan ka karanta wa wannan runduna kuma ka ba su dama, wanda ya ga dama ya ci gaba, wanda kuma yana ganin ba zai ci gaba da tafiya ba ya koma.
Yake cewa gashi dai yadda ya faɗa, wa qala la taqra'u hatta tabluga makana kaza wa kaza, karka karanta wannan takarda sai ka kai guri kaza da kaza. Falamma balaga dhalika almakan qara'ahu ala nasi, lokacin da ya kai gurin sai ya karanta wa mutane wannan takarda, wa akhbaran bi amrin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya labarta masu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya sake kawo wannan hadisi ya babu man amara bi injazil wa'di, babin da ya zo na bayanin wanda ya umarni a cika alkawari. Wa fa'alahu al-Hasan, wanda al-Hasan bin Yasar, al-Hasan bin Abi al-Hasan al-Basri ya yi haka. Wa zakara Ismail, Ismail ya ambata annahu kana sadiqal wa'di. Wa zakara Ismail, wato Ismail bin Ibrahim, cewa an ambace da cewa innahu kana sadiqal wa'di, kamar yadda ya zo a cikin suratu Maryam, cewa ya kasance mai gaskiyan cika alkawari, wato mai gaskiya wajen cika alkawari. Wa qada Ibn al-Ashwa'i bil wa'di, kuma Ibn al-Ashwa ya hukunci da cika alkawari. Wa dhakara dhalika an Samura ibn Jundub, haka an ambace haka daga Samura bin Jundub. Wa qala al-Miswar bin Makhrama, Miswar bin Makhrama Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa ya ce, sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam, ina ji manzon Allah tsira da mancin Allah tabbata gare shi, wa dhakara sihran lahu, ya ambaci wato wani abin nan sarkinsa, a cewa kala ya ce wa'adani fa wafali, wato lokacin da abin da ya faru na labarin da ya isan wa annaban Allah cewa Aliyu yana neman ‘yar Abu Jahlin zai aure ta ya haɗa ta da Fatima, sai ya yi wannan magana akan mijin Zainab cewa shi ya yi alkawari kuma ya cika wa annabin Allah alkawarinsa. Kala Abu Abdullahi, Imam al-Bukhari ya ce shine Abu Abdullahi, wa ra'aytu Ishaq bin Ibrahim, naga Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali yahtajju bi hadith ibn al-Ashwa'in, yana kafa dalili da hadisin Ibn Ashwa. Kuma Imam al-Bukhari sake kawo shi a babu qaulillahi ta'ala, babin faɗin Allah maɗaukaki, qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, ka ce masu shin ba komai kuke dakonmu da shi ba illa ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu. Wal harbu sijalun, kuma yaƙi ‘yar zamba ce, ko kuma yau ka yi nasara gobe wato ka faɗi, a ci nasara a kanka. Sannan Imam al-Bukhari ya sake kawo shi a babu hal yurshidul muslimu ahlal kitab, shin a musulmi zai iya shiryar da Ahlul kitabi au yu'allimuhumul kitab, ko kuma ya koyar da su littafi? Da mas'ala ta akwai saɓani kenan. Sannan Imam Bukhari ya sake kawo hadisin a babu da'watil Yahudi wan nasara, babin da ya zo don bayanin halaccin kiran Yahudu da Nasara, wa ala ma yuqataluna alaihi, da kuma akan abin da za a yake su akai, wa ma kataba nabiyyu sallallahu ila Kisra wa Qaisar, da kuma abin da annabin Allah ya rubuta zuwa ga Kisra sarkin Farisa da Kaisar sarkin Rum. Wa da'wati qabla al-qital, da kuma yin da'awa kafin yaki, bayyana wa mutane musulunci kafin yakansu. Haka Imam al-Bukhari ya sake kawo hadisin a babu du'a nabi sallallahu alaihi annasa ila al-islam wan nubuwa, babin da don bayanin kiran annabin Allah ga mutane zuwa ga musulunci da kuma annabta, wa Allah yattakhidha ba'dhum ba'dan arbaban min dunillah, da kuma gargadansu da cewa kar sashin su surki sashi kishiyoyi abin bauta koma bayan Allah. Wa qawlihi ta'ala, da tafsirin faɗin Allah, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba, bai dace ga wani mutum Allah ya bashi littafi, zuwa ƙarshen ayan. Haka Imam al-Bukhari ya sake kawo wannan hadisi a ƙarƙashin faɗin Allah a babin faɗin annabin Allah, ƙauli nabi nusirtu bir ru'bi masirata shahrin. Allah Ya jefa tsorona ga makiya tsakanin na da su, wato tafiyan wata guda. Wa qawlihi jalla wa azza, da faɗin maɗaukaki mabuwayi, sanulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'ba, za mu jefa tsoro a zukatan waɗanda suka kafarta, bima ashraku billahi, saboda sababin shirkan da suka yi da Allah. Qalahu Jabir an Nabi sallam, Jabir dan Abdullahi shi ya hakaito wannan daga annabin Allah. Haka Imam al-Bukhari ya sake kawo wannan hadisi a babu fadli alwafa'i bil ahdi, babin da ya zo don bayanin falalan cika alkawari. Sa'an nan kuma ya ci gaba ya sake kawo wato hadisin a babin da yake cewa babu kitabin Nabi sallam ila Kisra wa Kaisar, babin da zanen bayanin takaddan da annabin Allah ya aike zuwa ga Kisra da Kaisar. Saboda haka za mu ƙarasa guraren da Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi wanda ke gwada hukunce-hukuncen da ya ciro a cikin hadisin kenan. Lura da cewa lokaci ya cin mana, a nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladam, da kai kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي.